Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Raki a cikin shirin.
Allah taimake ka, sarki.
To, har yanzu dai muna cikin kasuwar Kwakwaci. Yau da Allah ya kawo mu kasuwar Kwakwaci da ke jihar Kano, Dawakin Tofa Local Government, inda za mu tattauna da mai girma uba kuma sarki a kasuwa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da tarihin kasuwa.
Assalamu alaikum. Ni sunana Awal Ibrahim Dan Guguwa. Ni ne sarkin wannan kasuwa Kwakwaci.
To, ranka ya daɗe, tarihin kasuwa.
Tarihin kasuwa, ita dai kasuwar nan tamu tsohuwa ce. Domin mu kanmu kaman tasowa muka yi maganta. Domin ita wannan kasuwa gaskiya babbar kasuwa ce, kuma kamar a Afirka ita ce lamba one wannan kasuwa in dai harkar manyan motoci ne. Don duk wani abu da ake nema a nan jihohi da wani ƙasashe, nan kasuwa ake zuwa ake neman shi na harkar babban mota.
Tun yaushe wannan kasuwa ta Kwakwaci ta kafu?
Aƙalla ba ƙasar ba, wannan kasuwa za ta kai shekara 32 zuwa 33 da kafa wannan kasuwa.
Wane irin hada-hada ake a wannan kasuwa?
Eh to, hada-hada da ake wannan kasuwa yawancin ta ne na manyan motoci. Don wannan kasuwar ta bunƙasa, kin ga mota misali yawancin bodi, kamar bodi in aka tashi yin sa, yawancin nan kasuwar mu muke gina shi, mu muke komai nasa, za a aje frame ɗinsa mu tashe shi a haɗa mota complete.
To, a kan kanka a matsayinka na uba a cikin kasuwa, menene tarihinka?
Ni tarihi na ɗan takaitaccen tarihi ne, domin ni yaro ne matashi ba tsoho ba. Dan ban wuce shekara 42 ba a wannan tarihi na. Kuma a haka dai Allah ya kawo ni, ni ma ya zama na ce a matsayina na matashi dai da cancanta ta da ƙwazo na aka gani Allah ya taimake ni aka bani wannan shugabanci na al'umma. Domin shugabanci na al'umma duk inda yake sai mutum ya yi haƙuri ya jajirce. Domin ka san ita harkar shugabanci na jama'a ba ka rabo da ƙalubale kala kala. To amma haka muke maganin wasu, wasu kuma a hankali a hankali su ma za mu maganin su in Allah ya yarda.
Ta yaya ka tsinci kanka a wannan kasuwar har ka zama sarkin kasuwa?
Ta yadda na tsinci wannan kaina wannan kasuwa na sarkin kasuwa, a matsayina na cancanta da aka gani na yi, har Allah ya sa gwamnati ta kula ta ce ba wanda ya dace ya zama shugaban kasuwa in ba ni ba. Har Allah ya taimaka aka bani wannan shugabanci. Kuma yawancin manyan kasuwa su ma suka yi na'am, suka yi mana biyayya, suna tare da mu 100%.
Kamar yadda na tambaya a baya, wane irin hada-hada ake a wannan kasuwar? Misali, wane irin harkoki ake yi a cikin kasuwa?
Ita harkoki game da wannan kasuwa da kika tambaya, harkoki hada-hada da muke na cinikayya na harkar mota, yawancin mota kin san dai mu a wannan kasuwa bamu da abun da ya wuce manyan motoci. Manyan motoci su ake gyararrakin su, su za a kawo wata a gyara, wata kuma a kawo ta a kashe ta. Mutane sassa wani kowa ya zo ya samu irin kayayyakin da yake so ya siya ya ajiye har Allah ya kawo mai siya. Da kuma yawancin wanda suke gyararraki ake ɗibo yara su ma suke zuwa suke koya aiki ake wani abubuwa. Domin a harka nan ɓangare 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 kowanne da irin ɓangaren aikinsa, kowa kuma da irin yaron da yake ɗiba ake ba da gudunmawa 100%.
Tun zaman ka sarki, wane irin nasarori ka ba wa wannan kasuwa ta Kwakwaci?
Eh, a zama na sarki kin san ita kasuwa yawancin da muna zaune ne ba wani sai dokoki ko wani abu misali. Kin ga da kaman irin ƙalubalen da muke samu na kashe masu samun tsofaffin motoci a ce za a kashe. To yawancinsu da haka suke sakaka. Ana samun matsala a ce wannan ana ta rigingimu, wannan ma ba ya ce wannan mota ya je, wannan ba mota zama ce. To akan haka muka ga ya dace mu kafa wani kwamiti game da idan za a kashe mota dole mai wannan isai ma da mota sai mun ga takardunta, mun tabbatar ta mai mota ce wanda isai ma, sannan ka kawo takardunta, sannan mu yadda da izinin mai mota, sannan ka kashe mota.
Ta ya kuke magance baza gurbi a wannan kasuwar?
Ai su baza gurbi da yawancin game na ga maki harkar kashe mota. Kin ga yawancin mutum kawai in ya tashi ko mota ya gani a mutane zai ɗauko ya ce zai kawo wannan kasuwa, ya zo ya janyo mutane matsatsalu irin bara gurbin da yake faɗa. To akan haka muka ga ya dace mu shigo da wani harka wacce dole abun ya koma a zamanance. Domin mai a zamanance ba zai yi mutum ya ɗauko mota haka kawai ya zo ya kawo mutane a zo a samu ƙalubale a yi ta faman shan wahala wajen ma'aikata. Shi yasa dole muka daƙile wannan. Yanzu dole mutum zai kashe mota Kisa sai ya sai fam, mun tabbatar da shi a ina yake da waye wakilinsa, waye abin ɗinsa, sannan za mu yarda da shi har ya zo ya kashe wannan mota.
Akwai ɓangarori ne da a wannan kasuwar don samun sauƙi da gudanar da kasuwanci?
Eh, akwai ɓangarori da dama wanda kowane ɓangare kamar unit huɗu aka raba ta. Kowane ɓangare akwai shugabannin da muka sa domin duk abubuwan da za a mu gani su, tunda mun idan ba zai gani ba, su za su gano mana, su za su kawo mana jawabi, za mu ga abubuwan da ya kamata a yi. Domin ita in ba kowane unit, yanzu kowane unit ko da yaushe duk akalla ba ƙasar ba sati za mu zauna da shi sau ɗaya, sau biyu. Duk wani abu da ake ciki na wani motsin ko bara gurbi ko wani abu, za su kawo mana wannan rahoto akan wannan abu da yake ciki.
Wane ƙoƙari kuke don kare haƙƙin al'ummar kasuwa?
Eh, muna ƙoƙari 100%, kuma gwamnati ma muna tana taimaka mana bara gurbi, inda gwamnati ita ma ta taimaka mana, za a ɗauki bara gurbin nan mu kai mata shi, ita ma kuma za ta yi mana iya bakin ƙoƙari akan wasu matsaltsalu da suke faruwa a da. To amma a yanzu in Allah da mun yi maganin wannan matsaltsalu da muke fata, inda sai dai nan gaba wanda ba fata muke ba, in Allah ya yarda.
Wane gudunmawa wannan kasuwar take ba wa yankin?
Yankin nan kamar yankin mu?
Jiha.
Eh, ita wannan kasuwa ai babbar kasuwa ce. Dan a yanzu wannan kasuwa a wannan yanki, ba ma iya wannan yanki ba, a jihohi, dan ba ɗan jihar da babu a wannan kasuwa. Balantana kuma su wannan 'yan nan ɓangarorin, dan nan kamar 'yan ɓangarorin duk wani kasuwa a misali nan ɓangaren da nan ɓangaren ya zama na ce ba su da wata kasuwa babba in ba wannan kasuwa ba. Dan su ne matasa da kowanne yaro in ya tashi, in dai gari in Allah ya waye, nan zai taho masana'anta ya zo ya nemi abinci a wannan kasuwa tamu.
A ƙarshe, wane kira kake da shi ga al'ummar da kake shugabanta a wannan kasuwa da kuma fatan alkhairi?
Su yanzu wannan al'umma da nake shugabanta, ina musu fatan alkhairi, kuma ina buƙatar goyon bayan su 100% da su ma za su ba mu haɗin kai, domin shi a harka ta muƙami ta sarauta dole sai ka samu ƙalubale a wasu mutane daban-daban. To amma alhamdulillah, a wannan ƙalubalen da muka samu, mun samu wani, wani kuma mu same shi ba. Amma suna ba mu haɗin kai, kuma mune musu fatan alkhairi. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Salamu alaikum.
Ko akwai kira da kake da shi ga shugabanni?
Eh, muna kira da shugabanni, domin shugabanni kin ga gaman ƙaramar hukuma mun kai mata kuka game da hanya da kuma wutan NEPA, domin wutan NEPA ce daman muka daɗe ba mu da ita. To amma kuma shugabanni sun zo sun mana alƙawari in Allah ya yarda za su kawo mana wannan wuta, da har borehole borehole sun ce za su yi mana shi in Allah ya yarda. Dan muna nan muna bibiya, kin san ita gwamnati sai da bibiya. Domin sun zo hannun kamar yadda muka zo, suka zo muka zauna da su daga ofishin mataimakin gwamna. Shi da suka zo nan gurin muka zauna muka yi musu kukan, suka ce in Allah ya yarda za su je shaida gwamna da mataimakin gwamna su kawo mana ci gaba in Allah ya yarda. To amma ita gwamnati da yake tana da yawa, faɗi ne ita, dole sai kana yawan bi. To amma muna bi 100% in Allah da kuma duk lokacin da muka je suna nan sane da mu, suna ce mana alƙawarin mu yana nan, su ma suna kai mana gudunmawa wajen mai girma gwamna.
Mun gode.
Na gode, salamu alaikum.